أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu nema Allah godiya da ya dawo da mu wannan wato gida mai tarin albarka, shine Darasi Sunna. Da fatan kuna lafiya, a yi juma'a lafiya. Muna muku fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Nasiha mu insha Allah ta'ala yau ta shahi wato hatara, kulawa da abin da zai walwale musuluncin mutum. Shine musulmi a matsayin shi na musulmi ya kiyaye da abin da zai walwale musuluncin nasa. Domin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa abubuwan da suke walwale musulunci ga su kama haka: Inna lil islam nawaqidun idza fa'ala al muslimu wahidan minha faqad fa'ala shirka alladhi yahdithu al amala. Cewa duk musulmi idan ya aikata wasu ababe kamar haka, ya aikata ɗaya daga cikinsu, to haƙiƙa ya aikata abin da ke walwale musulunci ne. Na farko dai shine shirka. Ita shirka kowa ya san tana walwale musulunci, domin Allah subhanahu wataala yana cewa inna shirka la zulmun azim, lalle da shirka wani zalunci ne mai girma. Bawa idan ya shirka ya zalunci tsakaninsa da mahaliccinsa Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya zalunci kansa, bai riƙe amana da ke tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Wa yukhallidu fin nar, kuma yana tabbatar da wanda ya yi shirka a cikin wuta ha illa masha Allah, matuƙar ba ya tuba tun daga nan duniya ba, kahin ya tafi, kahin ya mutu. In ya sake ya mutu bai tuba, insha Allah yana akan kafircin da ba za shi ta wuta abada. Wala yaghfiruhu Allah illa bitauba. Wannan shirka Allah ba zai yahe zunubin shirka ba sai mutu ya tuba. Allah kare mu. Dan haka shi musulmi bai kamata ba a matsayin shi na musulmi, shi da miƙa ga wuya ga Allah subhanahu wataala, ya yi yarda da kalmar nan ta la ilaha illallah, ya nuna cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, ya miƙa wuya ga Allah, ya yarda Allah shine halicce shi, to me zai sa kuma ya koma ya bauta ma wani abin shirka can daban? Da haka Allah subhanahu wataala ya ce anni aghni shirka ana shirka, ni na wadatu daga abin shirka, abin da ake bauta wa shirka. Dan haka duk wanda zai tsaya matsayin shi na Allah, bauta ma Allah, kuma ya hada Allah da wani abokin bauta, to Allah ba zai yarda ba. Dan inna Allah la yarda wato an shirk, Allah bai yarda a yi mai shirka ba. Har ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ba zai gafarta ma wanda ya shirka, amma yana gafarta ma kuma ya bayan wannan. Kenan wanda bai yi ba, ko in yayi ya ji tsoron Allah ya tuba, to Allah subhanahu wataala shi ya yahe mishi. Dan haka musulmi ya kiyaye da musulunci. Musulunci wani babban abu ne wanda wato idan ka zo ran tashi alkiyama, daga cikin rayuwarka gaba ɗaya ba abin da Allah zai fara tambaye ka sai aiki na musulunci. Ibada ka, rayuwarka, yadda ka rayu, yadda ka zauna ka bauta ma Allah, da kuma yadda ka yi mu'amala ka da mutane, da yadda ka zauna da iyalanka, duk wani suna biyuwa daga baya, bayan ya bincike ka haƙƙin da ke tsakanin ka da shi. Sa'an ashe wani aiki ne mai mahimmanci wanda bai kamata bawa a matsayin shi na musulmi a same shi yana shirka. Ya ce kamar mi? Kamar addu'a li ghairillah, kiran wani wanda ba Allah ba ka bauta mai da sunan bauta. Ka du'a il anbiya, kamar kiran annabawa, masu al'adar bin annabawa suna bauta musu ba dan suna jagoran su na musulunci ba. Mutum ne in misalin kamar da aka ɗauka Hausa, mutum zai tuntube zai faɗa sai ce shehu shehu, in zai tashi shehu, in ya duka shehu, in ya zauna shehu, ko mina na shehu. Ka gani marmaki ya ce Allah. Kaga wannan shine tsafi, shine shirka kenan. To an kai ma annaba su haka, Allah bai yarda ko annaba ai ma ba, ba ma annabawa aw auliya, ko ba ma waliyai, malamai masoya Allah, bayan Allah masoya Allah ba musu haka nan dan matsayin su, dan girman su. Kana girmama su dai kawai, amma ba zai kamata ka ba su matsayi na Allah ba. Al'amuwa ta haka nan kuma ba a zuwa inda mamata kamar kabari, ka zo inda kabari kana roƙo wai shi baka wani abin duniya ko wani buƙata. A'a, kabari addu'a kai mai, Allah shi mai rahama, ba roƙo ake gare shi. Awal ahya, ko kuma ka zo ga wani mai raye, ga wani raye, wani mutum wanda yake kana ganin mai daraja ne, mai matsayi, ko mutum kirki ne, sai ka roƙo da sunan shi ka ce zai biya maka buƙata.
Wannan duka abubuwan ne musu dace ga musulmi wanda suke musulmin da alghaibi na ko ba shi wannan wurin, yana wani wuri, malamin kare yana wani wuri, ko wani mutumin kirki yana wani wuri, kai kira da sunan shi ko kai addu'a da sunan shi, ka roƙa ka ce shi baka. Wannan shirka ce, Allah subhanahu wataala bai yarda haka ba. Li qaulillahi ta'ala, kamar yazo a cikin wani Allah subhanahu wataala yace: wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Lalle hakika Allah subhanahu wataala ce: wala tad'u min dunillahi, kada ku kira wani kuma bayan Allah, kada ka kira wani kuma bayan Allah wanda yake baya iya amfana maka komi kuma baya iya cutar da kai da komi. Shi wannan abin kiran aljani ne, annabi ne, mala'ika ne, mutum ne, wani iri ne, dan ka kira shi ba zai iya amfana maka komi. Abun nan da kan nema gare shi bai iya baka shi. Sa'an nan kuma dan baka kira shi ba zai iya cutar da kai da komi ba. Roƙo Allah ake roƙo, nema ga Allah ake nema. Abun nema wanda ake so a samu, Allah ne mai bada shi, domin Allah shine mai kashewa, Allah shine mai raya. Fa in fa'alta fa innaka idzan min az-zalimin. Lalle in ka aikata haka, kan roƙi wani abin bauta wanda ba Allah ba, to hakikan ka zama daga cikin azzalimai, ka yi shirka, ka yi zalunci. Allah ba su haka. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya sake, kamar fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya sake har ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, ma'ana yana roƙo ga wani wanda ba Allah ba, roƙon shehi ne ko roƙon wani aljani ko wani abun nan bukata, har ya mutu akan haka, hakikan sai ya shiga wuta ba makawa, kuma ya zama mushriki wanda yake mai dawama a cikin wuta. Allah kare mu. To zan taka tare insha Allah, sai kuma da labarin iko. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum.